Ibrahim Traore a taƙaice ya ce ba demokrasiya yanzu muke tafiya ba, revolution muke. Yanzu muna tafiya ne a revolution, ya ce.
Rigiji Gabji ne yake magana, Ibrahim Traore da bakinsa yau, inda aka gan shi 7 ga wata ya fito yana yin maganganu waɗanda suka shafi siyasa, inda yake cewa yanzu ba siyasa ake yi ba, yanzu revolution ne ake yi, inda ya soki siyasa yake cewa duk ƙarya ce abin da ake cewa siyasa, wato democracy. Revolution shine hanyar da za ta kai mutane mafita. Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso kenan, yake yin magana da bakinsa, inda al'ummarsa suke tsayawa suke sauraron sa, yake yin magana, yake ƙarin bayani akan wannan revolution. Yanzu shine ake so duk wanda ya tsaya a gabansa ya kawo mashi wargi, zai yi gaba da shi, saboda yanzu Burkina Faso ne a gabansa, ba wani abu ne a gabansa ba, ci gaban Burkina Faso ne a gabansa, inda AES ɗin aka ga yanzu ta ɗau ɗumi, ta ɗauki inda za ta fuskanta, inda ake ta ganin ci gaba, wato Nijar da Burkina Faso da kuma Mali, inda 'yan Nijar suke ta alhamdulillah alhamdulillah da irin waɗannan kalamai da shugaba Traore ya yi. To, me za ka iya gaya mana kai mai sauraro, menene ra'ayinka akan waɗannan maganganu na Ibrahim Traore da ya fito ya caccaki demokarasi, ya ce shi yanzu revolution ne ake yi? Rubuta mana a comment section saboda mu san menene ra'ayinka. Ra'ayinka zai ba da sani, shi ma za a yi amfani da shi a ga menene ra'ayin mutane akan waɗannan abubuwan da suke faruwa a jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da Mali. A inda muke ta ganin mutane suna ta rubuta mana comment, yanzu ga wani comment ɗin wani shi ma yanzu ya shigo ya ce wannan abin da Ibrahim Traore ya faɗa ya yi daidai dam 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 kuma daram dam, haka maganar take, inda ya ƙara da cewa shi tunda aka yi juyin mulki yake ganin ci gaba. To, kai menene ra'ayinka akan wannan magana da Ibrahim Traore ya yi da kuma maganar AES? Yaya abin yake? Rubuta mana a comment section. AMD ce take kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi, ba labaran kwante muke kawo muku ba ko kuma labaran ƙanzon kurege, labarai ne sahihai. Ku yi mana like, ku yi share ga 'yan uwanku da ba su sani ba da suke cikin Afirka, su ma su san me yake faruwa a duniya.